Numfashinta ya ɗan daidaita, Gimbiya Sa'ada ta sallame su su duka, falon ya rage daga ita sai Adda Asma da Aina. Adda, ina ga ku je gida, zan zo da safe na same ku. Dan zaman ku yanzu a nan akwai matsala, zai iya fargar da jama'ar gidan wani abu. Su kuma su bar ni da su game da Ramadan, zan ma tufkar hanci. Adda Asma da ba fahimtar komai take ba a yanzu. Gudun kar Gimbiya Sa'ada ta ɗago ta ta jinjina mata kai, ko maganin da suka kawo ɗin bata samu bata ba. Suka fice cikin taraddadi da ƙaulani. Numfashi Gimbiya Sa'ada ke saukewa kafin ta nufi sashen su Anne. Sai dai tana tunkarowa ta ji sautin karatun Rauda da fa. Wani irin kunci da duhu zuciyarta ta sake shiga na jin tsantsar tsanar Rauda da bata san yaya aka yi ta zo gidan ba ya riƙe ta. Tunanin ko dama tare da Ramadan suka zo ya sa ta juyawa ta fasa shiga. Baki ɗaya ta koma sashinta tana haɗiyar zuciyarta da ta cika ƙirjinta fam kamar za ta fashe. Da asubar fari, Baffi ya fita raka Ramadan Government House. Kamar yadda ya fita taɓa rauniyar hanya, yanzu ma ta nan ya bi da taimakon Odalan nashi da shi kaɗai daman ya san da fitar. Tun da ya ga bai dawo akan lokaci ba hankalinsa yake a tashe. Shi kansa ya san irin waɗannan fitar da shugaban ƙasar ke yi akwai haɗari a cikinta. Sai dai shi ko a jikinsa. Ko an nuna masa illar fitar ɓadda kamar baya nuna damuwa ko hango wata matsala. Amma har cikin rai Odilan ɗin nasa na tsoron ran da wani zai farga a cikin gidan ko waje. A Taura House kam, ko da aka waye gari babu wanda ya tada zancen, musamman daga sashen Anne. Ita kanta Gimbiya Sa'ada tana son ma fa magana, tana jin tsoron a yanda ya tashi wa fuska kamar hadarin gabas. Amma har cikin rai tana buƙatar jin halin da yaron take ciki. Ta kira wayarsa amma ba a ɗaga ba. Ta rasa inda za ta tsoma ranta ta huta. Har baƙi dai suka fara isowa irin su Safina da tawagar 'ya'yanta. Sai daga masarautar Bina kuma zuwa azahar gidan ya fara ɗaukar baƙi sosai. Hakan ne ya tilasta Gimbiya Sa'ada fasa fita gidan Adda Asma, dan tun jiya da suka bar gidan bata ji daga gare su ba. Ta kira duk wayoyinsu a kashe. Ta aika Munira ta dawo ta sanar mata Aina da Adda ba sa gida. Wai tun safe suka fita, baƙi ma da ke ta isowa babu wanda ya same su a gidan. Sai ma'aikatan gidan ke ta sauke su. Wannan zance ya sake tada hankalin Gimbiya Sa'ada matuƙa. Don haka ta kira Fulani da suke shirin tahowa da yamma ta sanar mata, duk da Fulani ta san komai sai ta ɓoye mata. Akan ta kwantar da hankalinta za ta bincika. Amma ta san Adda Asman ba za ta je wani waje ba daban. A sanyaye ta ce to. Fulani ta sauke wayar tana taɓa baki.
Dan yanzu sun ƙudiri aniyar daina faɗa wa Gimbiya Sa'ada komai akan shirinsu. A ganin su sakacinta ne ya lalata komai a daren jiya, ko kuma akwai abin da take son guje mawa. Ita ko Fulani burinta da alwashinta sai ta nuna ma Annaba ita ce kaɗai ke da iko da Ramadan ba, yayin da Adda Asma ke nuna ita ma shine burin nata. Sai dai a can ƙasar rai ba haka ba ne. Bakar hassadar 'yar uwar tata ce kawai ke cinta akan tafi ta komai na rayuwa. A ganin ta mallakar Ramadan matsayin mijin 'yarta zai sa abin da Gimbiya Sa'ada ke takama da tunƙaho da shi ya dawo tafin hannunta ƙarƙashin ikonta. Faruwar komai a jiya ya sa Aina kwana kuka akan ba za ta iya haƙuri da Ramadan ba a yanzu. Ita duk ma yanda za a yi a yi ƙoƙarin gyara matsalar nan da suka tabbatar komai ya watse. Wannan shine dalilin su na tafiya gidan boka. Bayan tun dare sun kira shi yana ta faɗa akan abin da tun kansu sanar masa ya ce musu ya sani, tunda aljanin da ya tura ma Ramadan ya ci ubansa hannun Rauda da fa da ayar Allah. Tun tafiyar da suka yi da asubahin nan suna can har yanzu ana ta sake tsumo Aina da sheɗanci kala-kala a kan Ramadan wai. Ƙarfe 5 na yamma daidai tawagar shugaban ƙasa Ramadan ta iso Taura House bisa rakiyar jami'an tsaro da wasu na jikinsa. Kamar wancan hutun ta ko'ina anguwar ta zama ƙarƙashin mulkin mallakar jami'an tsaro ne. Sauƙin ma dama can anguwar manya ce, ba wai hayaniya ko yawan shige da fice ake samu ba. Sai dai abin ya shafi masu tururuwar zuwa biki. Dan duk waɗanda suka iso yau da sun ci karo da jami'an tsaron nan sai tsoro ya kama su. Duk da sun san yanzu Taura House yana da wani sabon girma bayan wanda kowa ya san gidan da shi. Babu wanda ya ga Ramadan domin motar da yake ciki har jikin ƙofar falon Baffa ta baya aka kai ta. Yana fita kuma ya shige ciki abinsa. Rauda na bedroom ɗin Anna kwance ta gama ƙwallar shan kunu da Annan ta tsare ta ta yi. Bilkisu ta shigo ɗakin da sallama. Wayarta da ke hannunta tana game ta ijiye. Don dama game ɗin kawai take, amma hankalinta na ga mijinta. Da tunanin me yake ciki yanzu. Yana ina? Jikinsa da sauƙi ko babu? Sai a daina mana shagwaɓa, ga bas nan ya iso. Bilkisu da ba sanin abin da ya faru da Ramadan ɗin ta jiya ba ta faɗa tana dariya bayan ta kai zaune kusa da Rauda. Murmushi kawai Rauda ta yi da faɗin, "Kai anti, ni shagwaɓar me na yi?"
Ai ba abin jayayya ba ne, bara na lissafa miki yanzu kuwa ɗaya bayan ɗaya. Ta kasa ƙarasawa saboda yanda ya shigo ɗakin. Da farko tsoro ta ji sosai ita kanta Bilkisun. Sai dai yanda ta ga yanayinsa kamar a sanyaye ya sa ta ɗan sassautawa ta gaishe shi za ta miƙe. Sai dai Rauda ta yi saurin riƙo hannunta. Idanuwan tana cika da ƙwalla. Sosai yanzu tsoronsa take ji. Tsoro mai tsanani, don ita kaɗai ta san azabar da ta ci a hannunsa har sau biyu da ba za ta taɓa iya mantawa ba. Raunannun idanuwansa ya sauke akan hannayen da Rauda ta sarƙe, sai ya ji wani irin tausayinta mai tsanani yana dirar masa daga tsakiyar kai har tafin ƙafa. Da ido ya yi ma Bilkisu alamar ta fita, don haka ta yi saurin son zama hannunta cikin dabara tana faɗin, "Anty Rauda, bara na dawo ta nan sai yaya ya zauna nan." Sam Rauda bata yarda ba, sai ta ƙara kwaɓa fuska za ta yi kuka. Bilkisu da ita kanta tausayinta take ji, tunda bata san ko yayan nasu bai dawo cikin hankalinsa ba har yanzu. Ta zama hannunta ta gudu. Sosai jikin Rauda ya fara rawa, ganin ya maida ƙofar ya kulle har da ke. Babu shiri ta miƙe akan gadon tana ƙoƙarin saukowa. Sosai ta yi ƙiba, ta ko'ina komai ya yi zam. Dan ma doguwar rigar jallabiya ce a jikin nata baƙa. A hankali ya lumshe idanuwansa tare da haɗa hannayensa daga a ƙirjinsa, sai kuma ya sake buɗe su ya zuba mata yadda take rawar jiki, ya sa ko'ina nata ke motsawa. Ga rigar mai santsi ce, sai hakan ya ƙara taimakawa wajen motsawar jikin nata. Murmushin takaici da tausayin kansa ya saki, bai ga laifinta ba, don ya san dole ne ta ji irin wannan tsoron nasa. Ya ɗan furzar da numfashi tare da warware hannayensa daga ƙirji, ya fara takowa gare ta, cike da natsuwarsa da kasalar yanayin rashin jin daɗin da yake a ciki. Ƙasa ta kai durƙushe cikin rawar jiki, ta haɗa hannayenta waje guda alamar roƙo. "Ya Ramadan, don girman Allah ka yi haƙuri, na tuba, kar ka yi, zan iya mutuwa yau. Wallahi wajen har yanzu yana ciwo." Kasa jurewa sai da ƙwalla suka taron masa a ido. Matarsa ta sunna ke tsoronsa saboda ya je gare ta tamkar karen farauta. Ya kusance ta tamkar babu zuciya a ƙirjinsa. Maimakon abin da Rauda ta yi tunanin, sai ta ga saɓanin hakan. Don shi ma gabanta ya kai durƙushe ya ɗora duka hannayensa kan nata ya riƙe. "I'm very sorry Aminatu, ki gafarce ni don Allah," ya faɗa cikin wata iriyar murya mai tsananin rauni da rawa. Da sauri Rauda ta buɗe idanuwanta da ke rufe don jin furucinsa da sautin muryarsa. Sosai ƙirjinta ya buga ganin hawaye a fuskar mijinta, sai ta sake fashewa da kuka tana girgiza masa kanta. "Don Allah ya Ramadan, ka bar kuka." Hannunsa da ke cikin nata ya riƙo ya jawo ta, ta faɗa jikinsa. Sai kawai suka saki kukan a tare abin tausayi. Tsawon mintuna 3 suna a haka kafin Rauda ta ɗago tana share hawayenta tana magana. "Kaga, don Allah ka bar kukan abokina. Ka gani ma na daina. Kuma ni ban taɓa riƙe ka ba dama, na yafe maka. Kai har ma wanda zaka min a gaba na yafe maka ya Ramadan. Dan Allah ka daina kuka, kar wani ya shigo. Idan wani ya ganka a haka ba zan yafe ma kaina ba." Ta kare maganar tana kai hannayenta saman fuskarsa, ta shiga share masa nasa hawayen. Murmushi ya mata, wani irin ƙaunar tana ratsa shi. Ya riƙo hannayen nata da take share hawayensa ya sumbata. Idanuwanta ta lumshe a hankali, saƙonsa na ratsa mata jini da ɓargo. Cikin dasasshiyar muryarsa ya ce, "Ustaziya." Idanun ta buɗe a hankali tana kallonsa. Ya kafe ta da nashi da ke cikin yanayin shauƙi da bege. "Ina son ki sosai Ustaziya. I'm serious, I love you more than you can ever comprehend. Kina da muhimmanci a duniyata. Ina miki irin son da bayan mahaifiyata da Annabi ban taɓa yi ma wata mace a duniya ba sai ke. Ba zan ce miki ban taɓa so ba, sai dai ina jin naki daban. Ga Ramadan nan Aminatu. Ramadan B Hamid Taura ya mallaka miki kansa da duk abin da yake nasa, sai yanda kika yi da shi. Don Allah kar ki ci amana, kar ki yi butulci, kar ki yi amfani da wannan soyayya da dama ki cutar da shi." Gaba ɗaya jikin Rauda rawa yake yi. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki, ya saka ta cikin taraddadi da kaulani. Ta fashe masa da wani irin sassanyen kuka mai tsumar zuciya. "Ni ma ina son ka ya Ramadan, ina ƙaunar ka da iya gaskiyata.
Insha Allah ba zan taɓa cutar da ko dabban Taura family ba balle kai. Har abada ko wanda zai ci amanar ka ba zan bar sa ba ma balle ni kaina. Ina fatan ko mutuwa ta ɗauke mu rana ɗaya, lokaci ɗaya mu zama maƙwabtan juna a kabari, sannan mu kasance ma'aurata a aljanna. Fuskar ta ya kamo cikin tafukan hannunsa ya haɗa goshinsu, sai kuma ya manna lips nashi a kan nata tare da rungume ta a jikinsa. Da sauri Anna da Baffa da ke tsaye jikin windon suna kallon su suka ɗauke kansu. Anna ta sa hannu ta share hawayen da suke saukar mata a fuska na ɗimbin tausayin waɗannan ma'aurata. Tun fitowar Ramadan daga falon Baffa Anna ta biyo sa da shirin dakatar da shi.
Don ta ɗauki aniyar sai ta wana shi akan Rauda. Biyo ta Baffa da hanzari shi ma da zummar dakatar da ita. Sai dai tana ƙoƙarin gitta windo ɗin ɗakin nata da ke ta bayan sashen Baffin, ta tsinkayi roƙon da Rauda ke ma Ramadan. Cak ta tsaya a kuma daidai nan Baffa ma ya iso. Ganin ta ja burki shi ma ya ja ya kai dubansa ga abin da take kallo. Wannan ya sa komai da ke wakana a kan idonsu ne a kuma kan kunnuwansu. Hannunta Baffa ya kama suka bar wajen. "I need you please." Ya faɗa murya a sarƙe lokacin da yake janye lips nasa daga kan nata. Kai ta shiga jujjuya masa cikin tashin hankali, har hawaye sun sake cika mata idanu. "Please ya Ramadan, forgive me, wallahi akwai ciwo." Da ƙyar ya iya rumtsa idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir. Don tabbas buƙatar ta yake mai tsanani, ba kuma zai so cutar da ita ba. Amma dole ya sama wa kansa mafita, ba kuma a ɗakin anninsa ba, don akwai kunya a raka baƙo ya ruga. "Shikenan naji, amma mu je zan duba na ga ɓarnar da na yi don Allah." Ya yi maganar a wani irin maraicewa kamar ba shi ba. Za ta yi magana ita ma ya girgiza mata kai, tare da ɗora hannunsa kan lips nata alamar kar ta ce komai. Dole ta yi shiru, ga tsoro ga fargaba. Haka ya kamata ya miƙar ba tare da ya ba ta damar cewa komai ba. Ya kama hannunta suka fito. Addu'a take a ranta Allah ya sa babu kowa a falon. Duk da ta san dai ta inda za su ratsa ɗin ba falon da kowa ke iya shigowa ba ne sai iya ahalin gidan kawai. Ta ɗan ji sanyi da ba su haɗu da kowa ba, sai dai mai aikin Anna da ke ƙoƙarin shirya abincin dare a dining. Ko da suka fito kam ƙasa ta yi da kanta tana gaida Ramadan ɗin. Hannu kawai ya iya ɗaga mata suka wuce, dan ya san in har ya magana kai tsaye za a gane yanayin da yake ciki. Ko ina ƙal yake a sashin nasa, sai ma ƙamshi na musamman da ke tashi. Dan Bilkisu da Basma ne suka yi bautar gyaransa. Suna shigowa cikin ɗarɗar Rauda ta ce, "Zan yi fitsari don Allah." Sakar mata hannu ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Ko da suka fito kam ƙasa ta yi da kanta tana gaida Ramadan ɗin. Hannu kawai ya iya ɗaga mata suka wuce. Dan ya san in har ya magana kai tsaye za a gane yanayin da yake ciki. Ko ina ƙal yake a sashin nasa. Sai ma ƙamshi na musamman da ke tashi. Dan Bilkisu da Basma ne suka yi bautar gyaransa. Suna shigowa cikin ɗarɗar Rauda ta ce, "Zan yi fitsari don Allah." Sakar mata hannu ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Sai ma ƙoƙarin rage babbar rigar shaddar jikinsa yake yi. Babu wani fitsari da za ta yi. Ta yi haka ne don ta kuɓutar da kanta daga gare sa. Sai dai ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma tana da tabbacin ya ce zai yi wani abu yanzu ɗinkin jikinta zai farke ne. Bayan kuma Dr. Hauwa ta mata gargaɗi matuƙa akan ta kiyaye ta kuma kula sosai. Shi yasa Anna ke tsaye kanta kullum sau uku take shiga ruwan zafi. Jin sautin kiran sallah ya sa ta lumshi ido, daɗi na matuƙar ratsa ta. Allah ya kawo mafita kenan. Jin kamar ana taɓa ƙofar ta yi saurin fara alwala. Kallonta kawai ya tsaya yi sai kuma ya yi murmushi. Duk dai wayan amarya ustaziya. Baki ta tura gaba lokacin da take ɗagowa bayan kammala alwallar. To ni wane wayo na yi? Sai maganar da kau da idonta a kansa. Dan ya cire har 'yar cikin daga shi sai wandon shaddar da singlet baka. A'a ni me na ce kuma, ke fa daɗi na da ke fassara bawa a mizanin da bai kai ba. Ke dai jira ni ne alwala kawai. Gwalo ta masa ba tare da tunanin ya ganta ta miro ba, sai dai ya yi shiru kawai dariya na cinsa a ciki. Bayan ya kammala suka fito, shi ne ya musu jam'i. Dan duk nasihar da ta yi masa akan zuwa masallaci nunawa ya ai larura ce za ta hana shi.
Ta san ya bijire ne kawai don son ransa, amma ba don bai san hakan ba. Bayan sun idar ta ɗauki Alƙur'ani za ta fara karatu ya riƙe. Ke Allah ina ga zare miki ido zan koma yi, maybe za ki fara tsoro na. Mai kan kwakwa kawai. Ya kare maganar da mangare mata kai. Fuska ta kwaɓe tana shafa wajen. Ni gaskiya ban yarda ba. Cikin ɗage gira ya ce ko to zo ki rama mana. Tashin kuwa ta ta bisa.
Yana ajiye Alƙur'anin zai ɗago ta bashi mintsini mai shegen zafi a damtsen hannunsa. Kam lalle yarinyar nan kin ci abinci ne kika ma wannan muguntar? Dariya ta ƙyalƙyale da shi tana ƙoƙarin kwasawa da gudu ya tsalle ɗaya ya cafko ta. Jikinta ta fara fusga tana hiɗiye dariyar da ke cinta. Amma ina ta zo hannu. Gaba ɗayanta ya ɗauka cak ya kan sofa da ita. Duk yanda take watsal-watsal da ƙafafu bai saurare ta ba. Sai ma dariya da yake mata har ya dire ta. Ramatu ta ga macuci ibada ne yarinya. Ya yi maganar da kwashe hijabin ta gaba ɗaya ya ijiye. Hannayenta da ke kai masa ƙananan duka a ƙirji ya riƙe tare da kwantowa kanta. Sai dai bai sakar mata nauyinsa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ladabtar da zalle-zallenta ta natsu tana amsar saƙonsa. Sai dai a can ƙasar ranta a matuƙar tsorace take. Sai da ya tabbatar ta yi taushi ya nemi bin hanyar da take tsoro ta fara masa kuka da magiya. Dama ba zuwan zai ba, amma ya tabbatar mata zai ƙyale ta idan ta yi masa abin da ya ce. Ko musu babu kuwa ta amince don gwara hakan ita dai da abin da take wa tsoron. Lif take shiru a jikinsa tana sauraron yadda yake sauke numfashi a hankali da sanya mata albarka, yayin da hannunsa ke cikin sumar kanta yana famar wasa da ita. Duk ya birkita mata ita. Murya can ƙasa a ɗashe ta ce, "Ya Ramadan, sallar isha'i fa ake yi." Na ji, ya faɗa a shaƙe idanuwansa rufe. Shiru tai bata sake cewa komai ba har kusan mintuna 5, sannan ya miƙe. Kai tsaye toilet ya shiga. Hakan ya sa Rauda limshe idanu da sauke ajiyar zuciya. Ta kai hannunta saman cikinta tana shafawa. Bata san yaya zai ji ba idan ya san tana da ciki. Ita kanta a duk sanda ta tuna akwai ɗa mai alaƙa da shi tana jin tsantsar farin ciki. Ba dan shi shugaban ƙasa ba ne, ba dan shi jinin Taura family ba ne, sai dan ɗimbin soyayyarta da take hangowa a cikin idanuwansa. Motsin fitowarsa a bayan ya sa ta dawowa hayyacinta daga dogon tunanin da ta lula. Yanda ya fito yana goge sumarsa da jiki ya tabbatar mata wanka ya yi. Saurin ɗauke kanta ta yi ta maida gefe. Ya yi ɗan murmushi da ƙarasawa jikin wardrobe ɗinsa domin duba kaya. Madam, tashi ki yi wanka mu yi sallah. Ni alwala kawai zan yi, ta faɗa a shagwaɓe tana miƙewa a gadon ita ma. Murmushi kawai ya yi amma komai bai ce mata ba. Har ta shige toilet, sai dai kuma ashe cika bakin ne kawai. Nan ita ma dai kawai. Fitowarta daidai da ƙoƙarinsa na kammala busar da sumarsa. Ya kalle ta kawai ya ɗauke kansa bai ce komai ba. Dan rigarta ce dai a jikinta da ta shiga da ita ala dole babu abin da ta yi. Sai da ya shimfiɗa abin sallah ya miƙa mata wandonsa mai taushi na Adidas da farar t-shirt. Saka mu yi sallah, lokaci na shigewa. Kanta a ƙasa ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ba fa abin da ya same ta." Aminatu kenan, kar ki manta na riga ki zuwa duniya. Bayan riga ki shekaru kusan 18 na baki. Kin ga a lissafi ko lokacin da nake a mizanin shiga shekarun girma na ɗa namiji aka haife ki. Kunya kamar ta nutse, dan san bata yi tunanin ya gane ba. Dama so ta yi ta masa dabara sai sun tada sallar ta gudu ɗakin Anna ta canza kayan ta yi sallah. Halo, ko sai na nuna miki shaida ne, dan rigar kanta ta tona miki asiri tare da wannan. Ya tura hannunsa cikin hular kanta ya jawo silin jiƙaƙƙen gashinta a ciki. Da sauri ta kwashi kayan za ta koma toilet. Hi, ai ni ba surukinki ba ne. Canza su a nan ko na zo na canza miki, kina ƙara makarar da mu. Babu yanda ta iya, dole ta bi umarninsa. Bayan ta saka kayan suka gabatar da sallar. Suna idarwa wayarsa ta hau ruri. Ya san Anna ce, don haka ya miƙe zuwa beside drawer. Ya zauna a bakin gadon yana ɗaukar wayar. Kai, ka fita ido na ka kawo min yarinya ta ci abinci tana fama da kanta. Mutum da matarsa ƙarfin hali kenan. Ya faɗa a zuciya yana sakin murmushi. A fili kam ya ce, "Ok gimbiyar Bafi, yanzu komai da bukar." Gaba ɗaya Rauda ji take kamar ta nutse don kunya. Kanta a ƙasa ta rusuna ta gaida Anna da Baffi. Za ta zauna kusa da Bilkisu da ke tare da su ya ja mata kujerar kusa da shi, tare da kamo hannunta yadda su Baffi ba za su gani ba. Sai dai ya makaro sun gani ɗin. A kuma kallo ɗaya Anna ta fahimci wayo ya je ya ma Rauda. Sai dai addu'ar ta Allah ya sa bai aikata abin da zai cutar da ita ba tunda ɗinkin jikinta bai gama warkewa ba. Tunda ta zo ɗaki ta ga babu su ta niyyar kiransa a waya, Baffi ya hana ta. A cewarsa ya san Ramadan na cikin hankalinsa, ba zai sake yarda ya aikata abin da zai cutar da Rauda ba. Gara su bar su su sasanta kansu da wuri ko don su Gimbiya Sa'ada ma. Bilkisu ce ta zuba musu abincin, dan Rauda dai ta kasa motsin kirki. Gani take kamar su Anna sun fahimci abin da take faru, tunda har abu ya kai ga canza kaya. Kowa na cin abincinsa hankali kwance amma ban da ita. Tsakura kawai take yi kaɗan-kaɗan.
Allah in baki ci abincin nan ba zan tona ki yanzu sa'an na san me kika aikato a ciki da hujja. Wani irin ƙulula cikin ta ya ba da, har ta kasa daurewa sai da ta ɗan dube sa. Gira ɗaya ya ɗage mata da sakin wani munafikin murmushi da ya tilasta ta mai da kanta ƙasa da hanzari. Duk abin da suke sa'an na lura da su, sai dai kowa ya ɗauke kansa kamar bai san ane ba. Farfesun kan rago Ramadan ya ce Bilkisu ta zuba masa. Kamar jira tana buɗe bawul ɗin, Rauda ta yi saurin toshe hanci da riƙe numfashinta. Babu wanda ya lura da hakan. Bilkisu ta fara zubawa. Kasancewar kusa da shi take, tuni ƙamshin ya ƙara ƙarfi a kusa da ita. Har ta kai amai na yunƙuro mata. Ta miƙe zaram za ta bar wajen ya riƙo ta. Lafiya kuwa? Kanta ta shiga girgiza masa da nuna masa ya sake ta, amma ya ƙi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.